Yadda ya tabka tsiya, sai ta daure ta tabka tsiya. A wai ba haka kawai ba dan shi mijinta ne ya yi lahi ba ta yi ba komi, a'a, ita ma he da ta yi kama mishi ta yi. Mata Fir'aun da bata kama mishi ba ta je da ta kama mishi wa. To dan haka nan ka tsaya kama kanka tunani. Ina so in sanar da in gaya ma mu 'yan Nijar, kama kanka ƙiyamun laili, kai ɗaya za ka tsaya a gaban Allah. Kuma billahi lazi sai ka tsaya, ka shirya ka tsaya, baka shirya ba ka tsaya. Wannan hayaniyar da kuke yi, wannan gutsurtsoma da ake yi, waɗannan abubuwa da ake yi da masu gaskiya da marasa gaskiya, kowa ya shirya. In gaskiya ce da gaskiyar taka da inda ake gaskiya za ta ƙare. A ɗauke ka ka bar nan duniyar nan da kai da gaskiyar ka, a tahi da kai wurin Allah. Idan ma ƙarya ce, to ƙaryar da duniyar da ake ƙaryar za ta ƙare. A ɗauke ka da kai da kayan ƙaryar ka a kai ka gaban Allah. Babu abin da wasu suke buƙata yanzu a Nijar a ce an hargitse, ta hautsi ne, ana ta bige-bige, ana ta kashe-kashe. To a tunanin ma ka raka fatan haka, ka sani Allah san me ke cikin zuciyarka. Na rantse da Allah sai ka tsaya gaban Allah. Ko kuma a'a, kana da mutane sun sha baƙar wahala, ka yi abin da ka ga dama, ka cuce su, amma Allah ya hore maka baki yadda in ka yi zance ba za a gane ba, dubbai ba za su gane kai macuci ba ne. Amma kar ka manta Allah ya gane kai macuci ne, kuma wallahi sai an tsaida ka, kuma he ka zo da wannan abin, kuma a ran nan ba abin. Kuma shari'ar Allah ba a ɗaga ta a ce a je gobe bare kai tunani. Nan inda ka tsaya nan za a yi ta, nan za a kare ta, nan za a yanke maka hukunci, ba a ɗaga ƙara. Nan ba ana cewa ba Cour suprême, ai ƙarya ne, ba kotun ƙarshe ba ce. Billahi ba kotun ƙarshe ba ce. Su da kansa suka kotun mi da Hausa, eh, kotun daga ita ya Allah isa, ita Allah isa ba ƙara ba ce kai, ita Allah isa ai ƙara ne. Kenan daga wannan kotun he ka kai su kotun wa? To in Allah kai ka jahannama, shi ko ta ake daga jahannama sai ina? Shiru ake. Nan ne ba ta gaba. Duk wani Cour suprême ƙarya ce suke, akwai gaban su. Nan ne ba gaba, ta Allah ce babu gaba. To ku sani, duk mutumin da ya tada ma al'ummar musulmi fitina, da abin da ya faru yana da nauyi akan wannan abin. Kuma in ma abin Allah ya tsare shi, ka yi iya ƙoƙarin ka, to wannan ƙoƙarin naka na neman musiba kana da zunubi akan shi. Bukatunka ba su biya ba a duniya, ba su biya ba a ina. Kuma wallahi za a tsaida ka gaban Allah a ce kayi kaza, kayi kaza. Duk zaluncin da aka yi ɗin nan, ko an yi ko ba a yi ba, in an maka ƙarya wallahi sai ka yan tsaida ka gaban Allah a gwada maka wanda suka ma ƙarya. Kuma wallahi in kai ka cuci mutane, kai ƙarya, kai dubara, ka nuna isa, wallahi sai an tsaida ka. To bai kamata ba mutumin da ya san Allah, musulmi, ƙasar musulmi, ku bari wani tsarin banza, tsarin wohi, tsarin da arnawa suka zo da shi ya raka ba ku wahala, ya raba ku da al'umma ku, addinin ku da dangin ku da jama'a ku. Shi tsarin nan bai ma kamata ba a ce sai ana cewa ya bai da kyau, bai da kyau. Don girman Allah ina so in tambaye ku, duk duniya wane kama kariya ta kai, wane mulkin danniya ya kai a ce duk ƙasar da bata demokuraɗiyya dole sai ta yi shi da mai mulkin mallaka da mulkin danniya sa ka abin da baka yi niyyar yi ba? Ku gaya min wata al'umma da ta je ta gayyato demokuraɗiyya da kanta, ba ka mata ba kai. Tsakaninku da Allah, mu ne muka ce muna so ko ka mana ne aka yi? Inda za ku ganewa, ku duba fa yin juyin mulki, ɗan Nijar ne, ‘yan Nijar ne suka yi shi? Sojoji ne. Duk sojojin Nijar a cikin, in ka kilga yawan sojan Nijar kaf a yawan ‘yan Nijar, sun ɗauki kashi 1 cikin 100. Amma sai aka ce an yanke ma duk ƙasar hukuncin kisa. Menene abin da zai amfane ku a ce a kashe ka dan baka yi shi ba? Wanda ko addinin musulunci da zaka samu aljanna sai aka yi la ikraha fi din. Kar ku tilasta mutane su shiga addinin nan, kuma su tallashi, ku yi bayani, ku gamsar da su. Li yahlika man halika man halaka
ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي عن بينة.
Domin wanda zai hallaka ya zama ɗan wuta, ya zamanto an gamsar da shi bayani, baƙin bayani ba ne aka mishi, bai ma san ba me yake, a ilmantar da shi ga gaskiya ga ƙarya, shi da kanshi ya zaɓan ma kanshi wanda tafarkin da yake so ya bi. Wanda kuma zai bi addinin Musulunci, ba bindiga aka nuna mishi ba, ba kuɗin shi aka riƙe ba, ba makami aka gwada mishi ba, gamsar da shi aka ya gamsu, ya yarda da addinin nan, yana ga akwai alheri a cikin shi, ya shiga. To addinin da Allah ya aiko zaɓaɓɓun halittar shi annabawan Allah, bai ce ba a tilasta he an yi shi da ƙarfi. Wani abu ne ke da izinin a ce an tilasta ma mutane sai sun yi shi da ƙarfi? To kuma menene kake nema a kama karya? Yanzu ku duba, idan aka zo da wata doka daga Turai, mu ɗauki dokar Code de la famille, takaita aihuwa ko iyakance shekarun da za a ma yarinya aure, daga waje za a zo da shi, sai a zubo ma 'yan majalisa kuɗi, dubututuwa kenan ko? Sai a ce su wakilan al'umma ne. Da Allah malam difite, idan mu ka ƙi gaya mana, ka sani dai sai ka je gaban Allah, sai Allah ya tambaye ka san da ka zama wakilin jama'a, yaushe ne ka zo wurin al'ummar da kake wakiltar su, ka ce musu dukansu kuka zauna da su, jama'a ga wani abu ana so Code de la famille, ga yadda yake, ga yadda yake, ka faɗe shi da yaren da suke ji, in kun yarda ni wakilin ku ne in je in sa hannu. Kuma suka ce eh mun yarda, har wannan yarda ta wane ma ya yarda, wane ma sun yarda, gari kaza, yanki kaza, har kuka taru kuka yi majority, tsakaninku da Allah an yi haka? Bal ma me aka yi? Jama'a ku suna ba mu yarda ba, ba mu yarda ba, ba mu yarda ba. Jam'iyyar ku da gwamnatin ku da ta ci kuɗi, sai kuka ce na ɗauki jama'a ta yarda, an san jama'a ba ta yarda ba. To ku shirya a gaban Allah, kwa ma Allah bayanin wannan abin. Me ya kai cewa wani ya ari bakin wani ya ce ya yarda bai yarda ba? To me ya kai a ce a nemi juji a ware shi a mishi albashi daban don ya rinka yi ma 'ya'yan mutane shari'a da su da uwayensu? Ga wani da zai iya ma matan mutane shari'a su da mazansu. Idan wannan abin doka ce, alheri ne, me ya kai sai an nemi 'yan sanda sun tilasta? Yanzu gafata malam, dan girman Allah, malam juji da kake cewa ba mu san haƙƙin ɗan adam ba, kai mai kare haƙƙin ɗan adam, ma je gaban Allah, raina mutane da kai da ƙarya da kama mutane da raina Allah, wallahi sai ka je gaban Allah. Komin sallar ka, na rantse da Allah sai ka je gaban Allah, kuma duk jama'a tana ƙaranka. Yanzu ka kalli mutane, ku tara mutane ku ce wai za ku gwada musu yadda ake zama da mata da yara. Sarakuna ne kuke tarawa, sarki ne, ɗan sarki ne, kakan shi sarki ne, kakan uban shi sarki ne, kakan kakan sarki ne, tattaɓa kunnan tattaɓa kunnan, tun da aka kafa garin su ne sarakuna, sun riƙe al'umma, sun riƙe bayi, sun riƙe talakawa, sun riƙe barwai, sun riƙe ƙanne, sun riƙe yayi. Zindiƙin kaɗe tak ko aure baka da kai da kai he zanzaro. Baka aihu ba, aihuwarka akai, kai baka ma aihu ba. Wai ka zo ka samu lattija wanda da 20 da 30, wai kana gaya musu yadda ba su jin tausayin ɗiyansu, ba a jin tausayin su, kai aka bar ka rayu. Uwar taka da kake ɗaukan ta a mahaukaciya, da ta jefa ka rijiya da baka zo ba kai ko ɗan adam. Yanzu kana nuna ma duniya uwarka da ta aihe ka fa, tinkiya ta hita hankali, dan babu tinkiya kariya ba taba cizon ɗanta ba. Amma kai kana cewa ku naku iyayen suna takura ma 'ya'yansu. Wa ka zaga? Wallahi uwarka da ubanka ka zaga, domin su ne kame da dabbobi. Yau ha aka zugo kake cewa za ka hudda masa haƙƙi. Yara su kama kansu. Idan aka yi magana ce to ai ana sa yara aikin ƙarfi, ana sa ai mai gidanka da ya kawo demokuraɗiyya shi ya yashi arzikin Nijar ya bar mu ba kuɗi har sai an yi wannan aikin ƙarfin. Ba ka mishi zanga-zanga ba za ka zo ka mu. An bar mata suna jan ruwa. Wace mace ta wane ne a duniya aka zo aka mai famfo, aka sa mai wuta, aka sa mai ruwa, aka sa shi cikin gida, ya fito ta gidan kara ya je rijiya na jan ruwa? Waye shi?
Ka bar mutumin ba aikin yi, ba sana'a yi, in rago ya kiyaya, ya shekara 4 yana tirkar rago, 2, 3 yana tirkar rago, ya sayo dissa, ya sayo wane ne, ya daure yana tirkar rago, da ya tafi kara sai ka tura mishi gardi da bindiga da takarda. Ko ba haka ba ne? A ragon da ya kiwo sai ya baka wani abu, kuma shi ne wannan mutumin kake zargin shi ya kada riƙe kanshi, yana riƙe da kai ma. Wai ai kaman ƙasa kaman Algeria ga ta nan, mutum bai wuce ba mata ɗaya ko biyu. Yau Algeria da ta rage shinkafa daga jika 20 ta mai da shi, in ka je da carte famille ɗinka sai ka ba da, ka ɗauki shinkafa a jika 5, ka ɗauki sukari a jika 4, ka ɗauki jarka mai a jika 3. Kai i wannan abin ka gani in ka ce mutanen ka su yi aure, amma ba ka rage ba, bal ma ka bar kasuwa ta yi aikinka, ta yi aikinta. Ba ku da gudunmawa cikin ci ko shan mutane. Ku ne kuke karɓa haraji, kuna manyan motoci a gidajenku. Mu muke riƙe da ku, mu talakawa. Mutsiyata ne ku. Da an daina kai kuɗi daga ƙasa, billahi, saboda ƙarya ce ba ta yi komi. Ƙarya ce bata da kobi. Da an daina kai kuɗi daga ƙasa saboda bata da kobi, shi yasa heduwan ya tashi aiki, waye ya tashi aiki, impôt suna aiki. Su daina mana ka ga mai ƙarya wannan ya yi ƙarya. Ya kuma matsiyacin banza, muna riƙe da kai matalaka dan ka tara kayan jama'a. Yau da babban ɓarawo ɗaya ke zama mai kuɗi, ɗan fashi da makami idan ya saye sa'a an taho da miliyoyi, ya ce duka kwakwanta a ran nan shine gwamnati. Ya kasa cikin kwayi kuɗi ko ko shi ne irin wannan kuɗin na wannan na wane ya yi sata a can, ya yi sata, irin fashin kuɗin yan fashi da makami ne wa. Waɗannan su ne masu arzikin na kirki, kuma ni ne nake riƙe, ni zaka ba umarni. To wallahi ku shirya wannan wulaƙancin da kuke ma mutane, za ku gaya ma Allah. Da an yi magana ku ce ya saba ma doka kaza, waye ya yi dokan nan? Ɗan adam ɗin da yi ta ba mai tausayi ba ne, maƙetaci ne, ba ku ba ne, maƙiyanku ne, kuma kuka kata kuke yaɗawa tana cutar da mu. To wallahi ku shirya ba ma Allah, Allah. Duk wannan abin zinihi ne kuke tara ma kanku da kanku kuma a aikin banza. In an yi wannan bin ka'idodin, wani code de la famille, wani wane ne harkar luwaɗi, wani wane ne kaza na ƙungiyar duniya, an tsare kaza, an tsare kaza, duk inda kuka tilasta aka yi, ba ku ba ne addari bai. Turai kuɗin suke zuwa su a raye, titunan su ma da kwai clim, kwaltoci ko ina. Kai kuma naka ko ka samu kuɗi a gada dai dole ka da kirani. Billahi lazi, ko ka zama ko tiriliyon nawa gare ka a nan Niger, kana Zinder, billahi ka da kirani. Komin mota ka, kowace irin mota ce, ko da helicopter kake yawo, wata rana ya bugi rami. Ya me jin daɗin? Duk yadda to su in a Turai ne wannan abin ya amfani su, kai ga mana amfaninka. Baka da amfani. Kai baka amfani kanka a duniya ba, kai baka amfani kanka a lahira ba. Kai wani irin mutum ne, wai kuma jira kake sai mutane sun zo su ce ba kai bagidaje ne kan nan ka yarda? Duk wannan lada da Allah ya sa kai baka neman su, kai baka shirya ba, kai kawai zinihi kake tara ma kanka, kuma zinihin nan kai ba kai ka ci riba shi ba. Yanzu tsakaninku da Allah, waɗanda suke ta wahalhalun wannan taimaka ma Turawa, a yi kaza, a yi kaza, a shirya, a so a tsara tawaye, ba gaira ba dalili ba wannan, a ɗauki 'ya'yan mutane a yi ta kashewa, a ba su ƙwaya, su yi ta sha sakarci. Don girman Allah, me riba su? Su Turawa an san riba su. Kan a ƙare zinare tan nawa za su ɗauka, kuɗi nawa za su samu? To kai kuma ha, wanda ko kuɗin suka baka, ƙarshen ta dai bankin su za ka yi ajiya, kuma sai sun san ƙulla ƙullar da suka maka, ka ɓace baka samu kuɗin ba. To wallahi kowa ya maka shi kiyamul laili. Mu tsaya mu nema ma kanmu alkhairi ta hanyar addinin mu. Allah ka yi mana albarka, Allah shi gafarta mana, Allah ka sa mu dace, Allah ka sa mu cika da imani, ka zama da ƙasar mu lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.